Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatul wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina muwa mutane fatan alheri. Muhammadin Rasulullah ya fi ka, ya fi kowa. Ko inuwan shi ya fi ka. In yana da inuwa ya fi ka. Ba takalmin shi ba fa. Kai koma meye ko sunan shi, sunan shi kawai ya fi ka. Annabi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zancen takalmin shi ba fa. Sunan shi kawai ya fi ka. Takalmin shi ba kai ba fa. Wanda ya haife ka, wanda ya haife wannan ma takalmin ya fi shi. Abubuwan suna cikin juna ne mai gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sa riga, to rigan ya fi ka. Saboda shi ya fi ka. Rigan kuma shi ɗin ne saboda shi ya sa rigan. Kai da kanka wanda ya fi ka abun shi ma ya fi ka ai. Ka lura ka gani mana ko baka da tunani ne? Kaman kai yanzu, kai ɗin zan yi misali, ba wai zan misalta ka da shi ba ne ba fa, a'a, a gidanka ko kuma a unguwanku kai da kanka. Ba kana ganin kai malami ne, kai kaza kaza ne ba? Misali kenan, a kanka nake magana, ba wai wani magana nake yi in danganta ka da, na, kai ka isa in danganta ka da wani abu? Ko da yake mahaukaci dalla, out. Ina so in ba da wani fatawa ne akan kiyashi kanana, ƙananan kiyashi. Kiyashi kanana na kasuwa ne. Kar ka gansu suna yi da yawa haka, suna yawo haka. Mai gida, kiyashi kanana idan ka san shi, kai, za ka ga ikon Allah. Su kuma ai kai da kanka ka san kiyashi kanana wannan ni'ima ne. Duk wurin da babu sanyi ba za su taɓa zuwa wurin ba, saboda ba za su iya yin ƙoyinsu a sauƙi ba, sai wuri mai sanyi ƙoyin yake iya daman kyankyashewa. Zan yi bayani akan ƙoyin shi. Zan zo kuma in yi bayani akan ƙananan kiyashi. Ka taɓa gani a Sahara ƙananan kiyashin nan suna nan? Ka taɓa gani? Ka je ka duba Sahara Old gaba da baya, ba za ka gani ba ƙananan kiyashin nan. Sai gun da ya jiƙe kawai za ka ga sun taru. Taruwansu ɗin suna yin ƙoyi ne fari. Idan ka tona gidan ma za ka gani farare. To waɗansu kiyashi ne suke ƙara fita a wannan fararen ma. To wannan farin idan ka haɗa wannan farin, ka samu wannan farin kawai, sai ka same shi da saƙan zuma. Wannan farin da saƙan zuma ka haɗa su ka dama su. Ko ya haɗu da kiyashi ba damuwa, ka dama su tare sai ka shanya. Idan ya bushe, dan Allah ka dinga ɗaukan kaɗan ka saka wuta kana hayaƙi da shi. Kana hayaƙi da shi ko da yaushe. Alo? Nan na gama zama magana. Ka gane? Ka ɗauki kaɗan kullum kawai ka ɗauka ka zuba a cikin ruwa, ka yi wanka da shi ko kuma ka ɗauka ka zuba wuta ka yi hayaƙi da shi. In kai ɗan kasuwa ne ko kai mutum da yawan da yake son jama'a, ka dinga gwadawa ka gani mai gida. Haka zalika ƙananan kiyashi yana ba mutum kuɗi na tashin hankali ma. Amma kuɗin zai dawo zai watse. Ka gane? Kuɗin zai dawo da yawa amma zai ƙare, zai watse. Idan za ka gaya mutum abu, ka gaya mishi maman gaba ɗaya, ya fi karya. Karya ba ta da amfani. Ka zo na yi ma kuɗi, ka zo na yi maka kuɗi, ka zo ina yin kuɗi, ka zo na yi maka kuɗi. He, ka zama injin buga kuɗi kenan. Yanzu kan ka ƙetare gwamnati ma, kai ka zamo naka na zaman kanka kenan. Ba ka amfani da komai sai ruhaniya kenan. Yahuza Yunus, kai, ba na son wannan. Ka gane? Kai ka zamo injin na zaman kansa kenan. Ruhanan ma kai ka ƙetare su, a ƙarfinka ya fi ƙarfinsu. Ina bidiyo. Ƙarfinka ya fi ƙarfinsu kenan.
Mai gida, ba za ka yi haƙuri ba? Ka yi haƙuri. Ba haka ake yin kuɗi ba. Karyanka ne. In har kana yin kuɗi ba za ka so na hannunsu ba. Ku kawo kuɗi ni na yi muku kuɗi. A ina ka taɓa ganin wannan? Ta yaya kai wawa ɗin za ka ɗauki kuɗinka ka je mutum ya yi maka wani kuɗi kuma again? Ba kuɗi yana kuɗi ka riga ka riƙe wannan ai. Amma kai da son banza sai ka ɗauki na hannunka ka kai ka je ka bashi ƙaton buhu ko kuma ƙaton akwati shi ya cika ma shi. In ya iya cika wannan akwatin bare cika irin su 100 ba ya nema president da shi. Ba wanda bai son milki ai. Ko gidaje masu kyau ko manya-manyan motoci miliyan 300, 500. A ringa hawa wannan motocin mana. Ko kuma ya buga kan shi kuɗi da yawa ya siya Bugatti. Ai in za ka yi, ka yi mai gaba ɗaya kawai. Mai gida, ba wanda bai son kuɗi. In har kana numfashi, kana jin abun da ake gaya, kana gani, kana da hankali, ka san me zan siya, me ne ban siya, ka san wannan mai kyau, ka san wannan mara kyau, karyanka ne ka ce ba ka son kuɗi, karyanka ne. Waye ne a kai? Bari in gaya maka, ka rage son banza don Allah. Ka rage son banza, son banza ba shi da amfani. Wanda ya iya yin aikin bare taɓa kiranka ba. Baya so ma ka zo gun shi. Mai shi ya iya. Duk wanda baya so ka zo wajen shi, balle shi ya yi maka aiki, to kai ka tabbatar kan cewa ya iya. Ɗaya. Na biyu, in har ya yarda ka samu hanyar shi, ba za ka yi asara ba. Wanda suka iya ba za ka samu hanyarsu ba. Ka duba mana inda ake buga kuɗi yanzu. Duk wanda aka tambaya ina ne ake buga kuɗi, in na ji dai ana buga a wuri kaza. A'a, ba wuri kaza ba ne, wuri kaza ne. Ba za ka samu da wuri ba fa. Ban ce ba a yi ba fa. Ruhanai suna kawowa mana. Suna kawowa har ya wuce tunaninka ma. Iska ne su, duk inda akwai ɓuli har ana iya numfashi a wurin, to suna shiga. Sai dai wajen da ba a iya numfashi, wannan kan ban sani ba. Amma duk inda akwai iska haka, billahi lazi za su iya shiga. Ruhani ni na faɗa. Wanda yake tambaya na yanzu kace sirrin kiyashin da na fara, ban ƙara, a'a, kai ba ka gane ba ne. Sirri yana zuwa daki-daki. Ka gane? Kamar yadda na gaya ma, idan ka ɗauki koyin shi da saƙan zuma ka haɗa, yanda zai, ka gane ai. To yanzu hanyar shi da zai zo ya baka kuɗi in ka yi, amma kuɗin bare zauna ba. Za ka na samu, bare wuce sati ɗaya, sati biyu ba, za ka ga ya watse. A kan wannan fa nake magana. Za ka samu, bare wuce sati ɗaya, sati biyu ba ya watse. Wannan samun kan za ka samu. Zan gaya maka yadda ake haɗawa, kar ka yi gaggawa. Abun da nake magana a kai kuttu ne, ya daɗe ina jin haushin su da ba. Sai su ɓata mutane da yawa suna su fake da kai. Idan sun fake da kai yanzu, sai su je su yi ɓarna. Karyansu ne to. Duk mai yin kuɗi baya kiran mutum ka zo na yi maka kuɗi. Karyansu ne. Ko ka san mai shi ko baka san shi ba, karya ne. Kuma duk wanda kaga yana posting ɗin kuɗi a account nashi, ka shiga gidan tururuwa ka ɗiba kuɗi, ka shiga gidan wannan shuri a ringa zuba, karyan shi ne, kuɗin shi, kuɗin aljihun shi ne. Ba a yin kuɗi a wuraren. Sai gunda akwai jan micro ko kuma turare Samsul Ahmar, kwalba ɗaya naira 950,000. Banza takalmin kama kala daban-daban. A ina za ka samu wannan kuɗin balle ka siya turare ka ce za ka je ka zuba shi a gidan shuri? Wallahi wannan turaren ya fi ƙarfin ka zuba shi a gidan shuri. To idan kuma baka yi amfani da wannan turaren ka yi amfani da samadan ba. Ka san samadan? Samadan su ne suke gunda fulku ya fito. Fulku mene ya fitar da fulku, menene ya saukar da fulku? Janisa sun samu wukansu a ƙarƙashin ruwa ne. Wannan ƙarƙashin ruwan mutum ɗaya ne ya iya wannan karatun ɗin, shine Afan. Afan kuma daga ina ne? Afan Fes yana cikin garin Misira. Ya bar Misira ya zo Saudiya. Cikin kusa da makabartan Annabi Suleiman Afan ya mutu. Kusa da makabartan Annabi Suleiman Afan ya mutu. Tsaban ilimi shi ya kawo wannan. Abin da baka sani ba kar ka ce za ka shiga.